Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ga wani sirri da na zo muku da shi a yau, kuma wannan sirrin da mace da namiji kowa zai iya amfani da shi, domin wannan haɗin yana maganin cututtuka da dama. Ko da mutum yana tunanin ba abin da ke damunsa, to kar ya ƙi yin wannan haɗin domin rigakafi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda na faɗa, yau mun zo muku da wani sabon haɗi ne na yadda ake yin shayin gyaɗa haɗe da kanumfari. Shi wannan shayin yana da matuƙar muhimmanci ga lafiyar ɗan adam, kuma yana yin maganin cututtuka da dama wanda ba za mu iya lissafo su gabaki ɗaya ba. Kuma kamar yadda na ce a baya, shi wannan haɗin shayin yana maganin cututtuka da dama, ga kaɗan daga cikinsu. Da farko, yana yin maganin ciwon basir. Ga duk wanda yake fama da ciwon basir, idan yana shan wannan shayin, to zai samu waraka. Na biyu, sanyi na jiki. Shi ma yana maganin wannan matsalar. Na uku, typhoid da malaria. Ga duk masu fama da matsalar typhoid da malaria, idan suna yawan shan wannan shayin, to insha Allahu za su samu sauƙi. Na huɗu, masu hawan jini. Sai na biyar, ciwon ciki. Wannan su ne kaɗan daga cikin irin maganin cututtukan da wannan shayi yake yi, wanda abubuwan da yake magani suna da yawa, amma ba za mu iya lissafo su a wannan lokacin ba. Ga duk wanda yake da irin waɗannan cututtuka da muka lissafo, to kar ya yi wasa da wannan shayi na gyaɗa, domin idan ana sha za a samu waraka sosai, kuma zai yi wa mutum maganin sauran wasu cututtukan da ma bai san yana da su ba. To yadda dai ake haɗa wannan shayi na gyaɗa shi ne kamar haka. Mutum zai sami gyaɗarsa mai kyau ɗanya kamar gwangwani ɗaya. Idan mai ɓawo ce sai a ɓare, idan kuma a ɓare aka siyo ta, to shi kenan, sai a wanke ta. Bayan an ɓare sai a samu ruwa kamar kofi ɗaya a ɗaura a kan wuta. Idan ya tafasa sai a zuba gyaɗar a ciki, sannan kuma sai a zuba kanumfarin kamar rabin cokali, a zuba shi a ciki a rufe. Idan an zuba shi sai a rufe, a bar shi ya dahu kamar na tsawon minti 20. Bayan ya dahu sai a tace ruwan, domin ruwan kawai ake da buƙata. Sai a raba ruwan gida biyu, rabi a zuba shi a filas, rabi kuma a bar shi a ɗan kofi ya ɗan huce, sannan sai a sha. Amma ana so a sha da safe kafin a ci komai. Kuma za a iya zuba zuma kamar cokali ɗaya ko ɗaya da rabi sai a sha. Sannan da yamma ma a yi haka bayan an gama cin abinci kafin a kwanta. A dinga yin haka akai-akai, insha Allahu za a ga yanayin jiki ya canja. A yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana.